Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Allah Ubangiji ya ƙara tsare ƙasanmu, ya ƙara kare mu ita daga sharrin maƙiya waɗanda ba su da buƙatar su ga ƙasarmu ta Nijar ta ci gaba, ba su buƙatar su ga Nijar ta zama cikakkiyar ƙasa mai 'yancin gashin kanta. A alal haƙiƙa sai mu fara da alhamdulillahi masha Allahu, muna godiya ga Allah a cikin waɗannan lokuta da ƙasarmu take ciki. Muna ta ganin abubuwa waɗanda suna faruwa, waɗanda kuma ba mu cika yin magana a kansu ba. Shi ne na al'ummarmu waɗanda suka ɗauki makamai a cikin ƙasarmu ta Nijar, suke ci gaba da kawo makamai suna ajewa domin ƙasarmu ta Nijar ta kwana lahiya ta kuma tashi lafiya. Waɗannan mutane da suke ɗaukar makamai ba kowa ne ma ya san su ba, amma yau sabida sun ga lumfashin da ƙasarmu ta Nijar ta ɗauka, sabida yau sun ga irin tafiyar da ƙasar Nijar ta ɗauka, ya sa suka yanke shawarar cewa gara su dawo su baro tafiyar nan da suke yi domin ba ta da alkhairi, domin ba hanya ba ce mai ɓullewa, ba kuma hanya ba ce da za ta kawo wa ƙasa ci gaba. Waɗannan mutane sun kawo makamai a gaban gwamnan jihar Agadez, Ibra Bulama Isa, suka ajiye makamai suka rusuna a gaban Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP domin su kawo goyon bayansu 100% da suke yi a cikin tafiyar da mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ke yi da shi da gwamnatin shi Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Waɗannan mutane 'yan ƙasanmu ne, kuma a duk lokacin da ƙasarmu ta Nijar muka fuskanci wata gagarumar nasara, za mu fito mu bayyana ta. Za mu fito mu bayyana ta. Wannan nasara ce ba ƙarama ba ga al'ummar Nijar, ga kuma ƙasashen da suke ganin cewa sai sun tarwatsa ƙasarmu, to wannan abu kuma ciwon ido ne gare su. Wannan abu tashin hankali ne gare su, domin ba su buƙatar haka. To amma alhamdulillahi, sabida al'umma sun gane tafiyar gaskiya kuma sun gane inda ƙasa ta sa gaba. Wannan shi ne abin da muke so ga kowane ɗan Nijar, kuma shi ne abin da muke kira ga kowane ɗan ƙasa da mu yi tsaye tsayin daka domin kare ƙasarmu. A yau babu wani mahaluki da zai kare mu ƙasarmu sai mu 'yan Nijar mu tashi tsaye, malamanmu su kama da addu'a, shuwagabanninmu su yi tsaye, mu kuma al'umma mu kasa mu tsare, mu raka daidai domin tabbatar da 'yancin ƙasarmu ta Nijar. Kwanakin baya ƙungiyar su Idrisa Madaki shi ma ya huto ya aje makami wanda ya ba da goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Abin da muke kira ga al'ummar Nijar da su gane, duk wanda ya ɗauki makami domin yaƙar ƙasa kuma daga baya ya dawo ya ce ya aje, to wannan mutumin a sa hannu biyu a karɓe shi. Laifin da ya yi ma ƙasa wannan kuma sai a bar shi ga mahukunta, su ne za su dibawa su gani inda mutum ya yi laifi a mai hukunci. Inda aka ga kuma mutum bai yi laifi ba, sai a ja mishi kunne domin hanyar ba ta da kyau kuma a bar ɗauka. Misali kamar ga ƙungiyar su Idris Madaki, kun ga sun yi ɓanna cikin Nijar wanda har suka ce su suka fasa bututun mai na Nijar. Wannan hukuma ce za ta yin aikinta a kai, ta gani cewa idan ya cancanci a yafe musu domin sun kawo kansu, hukuma ta yafe musu. Idan kuma akwai wani hukunci da zai biyo baya, kuma har yau jiya hukuma ce za ta yi musu haka nan Domin ba don sabida komi ba, sabida ɗanka kana son shi amma kake mai hukunci sabida ya kiyaye gaba. Al'umma 'yan Nijar, Allah ya tsare ƙasarmu, Allah ya kare mu shugabanninmu da.